لآيات لقوم يتفكرون. من آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بإذنه، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، our important guests, gentlemen and ladies, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. When I was invited to come to this vital occasion in order to present a brief nasiha by the father of the bride in person of Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, I was really surprised because as far as I know, throughout my da'wah period, it is the first time that in such a gathering where elites and intellectuals are invited internally and from outside in order to witness such an event, a cleric is also invited to come in order to say a word of wisdom. I really appreciate. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. Abin da nake faɗa, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata, ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya gayyace ni, ya ce ka zo wajen taron da za a yi, baƙi za su taru da iyalanmu da iyayen amarya da iyayen ango, ka musu nasiha. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. A rayuwata ta da'awa, wannan ne karo na farko da na san za a yi gagarumin taro irin wannan, wanda manya za su zo daga ko'ina cikin gida da waje, amma kuma aka gayyaci malamin addini aka ce ya tsaya wurin wa jama'an nasiha. Idan akwai abin da wannan yake nunawa, shine matsaloli da muke fama da su na tarbiyya, matsaloli da muke fama da su na taɓarɓarewar aurarrakinmu a wannan ƙasa, wanda kuma matsalar ba za ta rasa nasaba daga hanyoyin da aka bi wajen neman auren da hanyoyin da aka bi wajen bukukuwan auren ya sa Allah ya ƙi sa albarka a ciki ba. To waɗannan matsaloli ba da daɗewa ba Allah zai gwada mana ƙarshen su. Domin idan a irin wannan taro za a zo a karantar da jama'a, a ilmantar da su, a gaya musu maganar Allah, mai girma injiniya, ka kafa wani foundation wanda Allah maɗaukin sarki kaɗai ya san inda nasarar za ta ƙare. Abu na biyu, wani abu ya bani sha'awa a wannan taro ƙwarai da gaske, shine lokacin da ango da amarya suka shigo wajen taro, Na kalli amarya, na ga ta lulluɓe jikinta daga sama har ƙasa, ta rufe kanta, ta rufe wuyanta da mayafi a kanta. Ina zaune kusa da Sheikh Ismail Mangu, nake cewa, "Akramakallah, ka ga wani darasi da ya bani sha'awa. Ina ma a ce amare da suke halartar bukukuwa na aurensu za su koyi da wannan yarinya Aisha a irin waɗannan bukukuwa, a gansu sun shiga cikin sutura irin wacce ta dace, sun lulluɓe jikinsu, sun lulluɓe gashin kansu, sun lulluɓe ko'ina, sannan suka shigo cikin taron. Za a samu babban abun koyi a cikin wannan." Da wannan, Aisha, ina miki addu'a Allah ya miki albarka. Yana cikin ɗalibanmu, ɗalibi ne mai ƙoƙari, ya yi karatun boko mai zurfi, ya yi karatu na addinin Musulunci. In Allah ya yarda, Aisha, kin samu abokin zama da za ku taru ku gina zuri'a, zuri'a mai tarbiyya wacce za ta amfani wannan ƙasa in Allah maɗaukin sarki ya amince. Abin da zan faɗa mana a cikin ɗan wannan takaitaccen lokaci, akwai hikima da yawa da ya sa Allah maɗaukin sarki ya shar'anta aure. Idan aka zo aure ana so ya nasara, abu biyu ake buƙata. Idan abu biyu suka samu a wajen aure, to wannan auren zai yi nasara a duniya, kuma kiyama in ta tsaya ango da amarya su wuce aljanna. Wasu abubuwa ne ake buƙata idan ana so aure ya nasara? Abu na farko, kai ango, idan kai amarya, na'am, to ana so ne ka riƙe ta a matsayin abokiya, ka riƙe ta a matsayin friend. Me yasa aka ce ka riƙe ta a matsayin abokiya? Sai ka riƙe ta a matsayin abokiya ne auren zai yi nasara. Da wannan ne za ka nuna mata tausayi, ka nuna mata ƙauna, ka nuna mata soyayya, ka mutunta ta, sai ka ga aure ya yi daraja. Wannan ne dalilin da ya sa a lokacin da Allah zai jingina mace zuwa ga mijinta, sai ya jingina ta a matsayin abokiya, a inda yake cewa yawma yafirrul mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وأخيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah madaukakin sarki ce ranar tashin alkiyama rana ce da zaka ga mutum zai ga ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ya gudu, zai ga mahaifinsa ya gudu, zai ga mahaifiyarsa ya gudu. Sai Qur'ani ya ce rana ce da mutum zai ga abokiyarsa ya gudu. Wace ce abokiyarsa? Duk malaman tafsirin duniya sun ce ita ce matarsa. Kenan mata a wajen miji mece ce? Abokiya ce a wajen miji. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe matansa a matsayin abokai. Ya za ka gane wannan? Da su yake hira. Ya za ka gane wannan? Da su yake cin abinci. Ya za ka gane wannan? Da su yake wanka. Hadisai ne ingantattu sun tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matarsa yake wanka a lokaci ɗaya. Ya za ka gane wannan? Manzon Allah da zai yi alwala zai je masallaci, in ya ga matarsa zai biyo kusa da ya mata kiss sannan ya wuce masallaci. Wanda ya wa matarsa kiss zai wuce masallaci, in ya dawo daga masallaci me zai faru? Allah kaɗai ya san soyayya da za a sharba idan ya dawo daga masallaci. Kenan wannan abin da yake nuna maka, ana buƙata ka nuna wa matarka ƙauna da soyayya. Manzon Allah yana taya matarsa aikin gida, yana taya su wanke-wanke, ya taya su shara, ya taya su girki da abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tsere-tsere tare da matarsa a cikin gida. Wata ran ya tsere wa matar, wata ran ta tsere masa. Idan ya tsere mata ya ce, "Hazihi bitil, da muna 1-0, yanzu mun dawo 1-1." Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a lokacin da kai miji ka riƙe matarka a matsayin abokiya, ita ba a matsayin aboki ake so ta riƙe ka ba, ita kuma ana so ta riƙe ka a matsayin mai gida, a matsayin oga, a matsayin boss, a matsayin His Excellency, a matsayin His Royal Highness, a matsayin His Eminence, a matsayin His Majesty, a matsayin, a matsayin, a matsayin, a matsayin. Abin da ake buƙata ta riƙe kenan. Shi yasa da Allah ya tashi jingina mace zuwa ga miji, miji za a jingina shi zuwa ga mata, ba a jingina shi a matsayin aboki ba, sai aka jingina shi a matsayin mai gida, a matsayin shugaba, a matsayin oga, a matsayin boss. Qur'ani ya ce, "Wastabaqa al-baba wa qaddat."
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Lokacin da Minista ta nemi Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ya gudu, ya kama ƙofa ya buɗe zai fita, ita ta kamo rigarsa ta yaga ta baya. Fa alfa ya sayyidaha, sai suka yi kicibis da mai gidanta. Sai ba a ce fa alfa ya sahiba, sai suka yi kicibis da abokinta ba. Dai yanzu mai gida ne za a jingina shi zuwa wajen matarsa, ba a matsayin aboki aka jingina shi ba, a matsayin mai gida. Saboda haka ke kuma ana buƙata ki yadda miji shine shugaba, ki yadda shine mai gida, ki girmama shi. Idan ya magana ki ce an gama, in ya ba da umarni ki ce an gama sa, idan sa, idan sa, idan abin da ake buƙata ke kuma ke da shi shugaba ne. Idan kai ka riƙe ta a matsayin abokiya, ka nuna mata tausayi da soyayya, ita ta riƙe ka a matsayin mai gida, ta baka respect da girmamawa, wannan auren zai zauna lafiya a duniya. Sannan idan kiyama ta tsaya, sai sun wuce zuwa aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Thank you very much. Please, a round of